Barkan ku da sake dawowa cikin wannan bidiyon tamu. Yau a cikin wannan bidiyon uwa za mu yi magana ne wato kan application wanda za ka karanta wato deleted message. Abu da ake nufi da deleted message, kamar yanzu mutum ya ma wato message wato a WhatsApp, sai daga baya kuma sai ya dawo ya goge. To kai ka ji zaka ga message din, sai ka kalla message din an riga da an goge shi. Amma yau a cikin wannan bidiyon za mu yi walking ɗinku through inda mutum idan har ya rubuta message ya turo ma, idan har ya goge message din, za ka iya zuwa ka sake ganin message din ba tare da ya san ka ga message din ba. So kamar yadda kuke gani da yan uwa dai, idan har yau ne sabon zuwan ka wannan channel dan uwa, ko ta kalmar ta alamar subscribe, ko taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna alamar ƙararrawa. To da haka da zarar wannan channel ta Egypt Global TV suna ɗora video, za a riƙa sanar da ku. So kamar yadda kuke gani da yan uwa dai, wannan shine application din. Kamar yadda kuke gani, ana cin da suna wato Notisave. Wato ma'anar Notisave yana nufin kenan notification saver. So za mu zo mu shiga wani application ne kamar haka nan. Zan ajiye muku wato link wannan application din wato akwai wajen comment na farko, sai ku je ku ɗauke shi. So za mu zo mu shige shi ne da fari haka, za ku kalle shi, zai kawo wata fuska kamar haka. Domin da ke mu farin shiga ne, to za mu yi muku takaitaccen bayani ne da ku gani. Dan yawan loading yana gwada kamar da kuke gani, yana cewa "Save notification, incoming notification and message will be saved." Wato application da ya fita kuma da wanda ya shigo, duk wani application zai yi saving. Idan har ma turawa kai ne, zai yi saving, kuma idan har shigowa wayan kai, zai yi saving. To za ku yi zuwa ku tura wato wani feature na gaba, sai ku kalla abin da yake cewa. Yana cewa "Keep your notification bar abun nan clean, select apps to show on bar." Wato application da zaka cinke su, wanda zaka iya cinka application, kamar yanzu a ce wani application ina so ringa ganin message su, wani application kuma zaka ya kai enable din su, wato su kar ka kalla bayanan su. Kamar wani application da ka zaban su kana so ka kalla bayanan su. So kamar yadda kuke gani, bancin ka karanta abin da suke nufi ka fahimta, maka fahimta ma a next step na san zaka fahimta, sai ka zo ka taɓa inda aka ce wato alamar next. So kamar yadda kuke gani, yana ce mana wato "Allow access to notifications." Sai mu danna wato inda aka ce wato alamar allow. Zai kama mana kamar hakan nan, yana cewa abun nan "You can allow access by switching notification on." Wato mu kunna wannan biyan, wato mun yarda da wani application ya fara aiki a wayar mu, kuma zai running in background abun tare da taimakon unknown source. Sai mu zo mu yi clicking da aka ce wato alaman next. So kuma da kuke gani dai yanzu, ba tare da sai mun kunna ba, domin idan har naka bai kunnu ba, idan har ka ga bai kunnu ba, zaka iya zuwa ka kunna shi. Domin yanzu idan har naka bai kunnu ba, za ka kalle shi a haka ne, za ka iya ganin shi a kashe ne. So idan kuma kana so kunna shi, sai ka zo ka taba kan shi haka nan kamar haka nan, sai ka danna inda aka ce wato allow. Kamar da kuke gani yanzu da ya kunnu. So kamar da kuke gani, za mu kuma baya. Wace mun kuma baya, zai kawo mana yana ce mana wato allow da abunan to access photo, media and files on your device. To sai mu zo mu yi click inda aka ce wato alamar allow. So kuma inda kuke gani, yana ce mana wato loading app list. Wato app list ɗin application na wayar mu kenan, yana cewa kuma sannan zai yi connecting din su inda za mu yi allow din wasu applications wato su fara aiki a wayar mu. So kuma inda kuke gani, ga bayan da muka yi magana na farko ne ke cewa in baka fahimta ba nan zaka fahimta, inda ke cewa "Notifications from selected apps will be blocked on status bar." Wato application da kai selecting din su za su yi amfani wato a wayar ka. Duk lokacin da aka turo message cikin wani application sun duk za ga message su, amma sauran application da baka yi canke su, baka yi abu nan allowing din su ba, su ba za ka kalli notification din su ba. So kamar yadda kuke gani kamar haka dai, ce a misali, idan har kana so duk wani application na wayar ka ka dinga ganin bayanan shi ba tare da sai ka shiga application din ka ga bayanan shi ba ko kuma wani email, za ka iya zuwa ko nan wajen ka danna da aka ce wato allow apps, wato allow all apps kenan. Duk application da kan wayar ka duk za in an turo musu message, duk za ga message din wato a cikin wani application din. Idan kuma baka so kuma, za ka iya zuwa ka taba inda aka ce wato allow nan, ka yi off din shi. So sai ka zo ka canka application da kake so ka ringa ganin bayanan su. So tunda mu video muke, za ka iya zuwa ka canka duk application da kake so. Kuma tunda mu muna yin video ne domin a kalle shi gaba ɗaya, ko za mu taba inda aka ce allow ne. Kai kuma za ka iya zuwa ka canka wanda kake so ka ringa ganin wato bayanan su. So bancin ka gama wannan, sai ka danna back. So kamar yadda kuke gani, wannan shine zai kawo maka wato shine status ka. So kamar yadda kuke gani, zai kawo maka wani bayani. Idan har an turo message ta Facebook ne ko ta wata WhatsApp kana so ka kalla, zaka shigo nan ne kawai za ka kalla ga message din. Kamar yadda kuke gani, yana tunanin wannan wani message ne na WhatsApp, second ɗin ne mara turo shi. Kamar kuke gani, suna cewa one second ago, one second ago dai, kamar yanzu yanzu ne aka turo message din, amma har ya fito mun a nan wajen. So ga kenan yanzu bana buƙatar in je WhatsApp in je in buɗe message din mutum, domin na san kun sani, idan har ka je WhatsApp ka buɗe message din mutum, mutum zai kalla ka buɗe ka gani, kuma idan har baka yi reply ba, gaskiya haka zai iya zama embarrassing. So wannan da shi dai za ka yi wato ga message. So za ka iya zuwa kai ka buɗe message kamar haka nan, kamar za ce wannan shine message. So kamar da kuke gani, wannan da shi hotuna ne aka turo, kuma bai wuce wani dan sakanni ba ne da wucewa. Yanzu ga so yanzu mai shi haka nan, wanda ya turo wannan hotunan bai san na buɗe na gani ba. Shi da can zai ga bai gani ba, ban gani ba, amma nan har na gani, kuma zan iya saving din wato status mutum a nan wajen ba tare da sai na koma cikin GB WhatsApp ko kuma wani abu nan ba, wani application na je na yi saving ba. A nan kawai zan ga duk wani bayan da aka turo min. Yanzu mutum ya turo min message, ko kuma wani mutum ne wanda kana jin kunyan ka buɗe message shi ba tare da ka mai reply ba, to ba kar ka ji kunyan ka je wai Ce zaka buɗe message shi, zaka iya zuwa cikin wani application ɗin ka ga message da ya tura ma. Idan har message bai ma ba, to baka buƙatar namun ka buɗe, dan kar ya gani ya ce ka karanta kuma ka yi reply. Zaka iya mantawa da message. Kuma har message yayi, zaka iya komawa ciki ka je ka buɗe kuma sai ka mai reply. Idan har kuma ya rubuta ne da fari kuma sai ya goge, to zaka iya zuwa nan wajen sai ka kalla message da ya goge, zaka kalla abin da ya rubuta ya goge shi kuma bai tare da ya san ka ga me ya rubuta ya goge ba, domin already wani application ya riga da ya save din message a tare lokacin da aka turo shi. To ko da ya goge, kai za ka ga message. To yan uwa dai, wannan shine dai bayani akan wannan application din. To za mu aje muku application din, wato link din, wato wajen comment na farko. Daga duk wanda bai san me wajen comment na farko ba, zaka je da ake comment na farko ne, zaka ga na ce ga link din wato comment na farko, sai ka shiga ta cikin link din sai kai downloading. To zaka ga wannan shine application, za ku kalle shi. Wannan shine sauran bayanan shi da sauransu, kuma zaka iya downloading din shi. Kuma sannan kuma da gani mutane dai an ce miliyan 10 ne suka yi downloading din shi. Kuma sannan nauyin shi baya wuce MB 6, ko kuma in ce MB 7 ma zan ce. To MB 6 ne ma, domin mutane da yawa sun bashi star kamar da kuke gani, yawanci biyar biyar ne, ba su cike na shidan ba. So wanda shine bayani akan wani application da ake da suna wato Notification Saver. Dan wani har yau na sabon zuwan wannan channel, dan uwa, akwai ta kalma ta alamar subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna alamar ƙararrawa. To da aka da zaran wannan channel ta Egypt Global TV suna ɗora video, za a ringa sanar da ku. Yan uwa, da wannan nake cin ku jama'a, assalamu alaikum, sai na sake haɗuwa da ku wato a cikin video na gaba.